Daga gwamnatin tarayya ko daga gwamnatin jiha ko daga ina ne ma, ko mutum ɗaiɗaiku in suna so su ba mu tallafi, za su ba mu.
Na gane. Na gane.
Za a yi mun waya, ga social media handles ɗin mu nan wanda yake @Daso na Instagram, @SaratuDaso, sorry.
Na gane.
Da an sacin za a ga Saratu Daso, za a gani. In aka gani za a yi magana ta DM da muna da abin da muke so mu baki, ko keken guragu muke so ki sayo guragu wanda Allah ya raban shi, ko gashi nan dai komai mutum ke so zai faɗa.
Sai wannan bayani Sai wannan bayani ya min daidai da wani tallafi da naga kin ba wa wani gurgu wanda yake farin ciki da nishaɗi.
Ko kawai a sa a asusu.
Ta yaya aka kuka zaƙulo wannan bawan Allah da ba shi da abin hawa kuma kuka sa shi farin ciki, Yaro ƙarami.
Gashi yaro ƙarami. Dan primary school.
Ƙwarai ko aka samar mar da shi wannan keke. Ta yaya aka kuke zaƙulo wannan bayan Allah da suke buƙatar taimako na musamman?
To ai shine kamar na ce maka wannan gidana ma ba a ɓoye yake ba, ofis ɗina ba a ɓoye yake ba.
Haka ne. Haka ne.
To saboda haka da yawa ka san bare dan wasa fitacce Layin da yake ma wani sai a sa layin sunan shi.
Sosai kuwa, gaskiya ne. Layin Dasa ba?
So nan da nan sai kaga sanin gidana baya musu wahala ko ofis ɗina.
Haka ne. Haka ne.
So da sun zo suka yi tambaya, aka nuna musu, za su ce to da Allah ga tallafi, ko asibiti ne wani ba lafiya, ga kati an rubuta mana, ko kuma a'a gashi nan dai duk wani tallafi da mutum ke nema samun baya wuya.
Haka ne.
To ake sai yaron nan ya zo har gida.
Allahu
Eh, ce mama, na ce na an gashi gashi, ce a karkata keken dai, keken zuwa school, primary school, insha Allah da gudu kuwa. Sai amma yake ban dariya, ya ce mun ai har aike na ne a da ina ashe da yana da keken ma. Wai ko sai ilalace ne ko gini ya faɗo, gini ya faɗo wa keken.
Na gane.
Ina ga gidan ƙasa suke, to gini ya faɗo shikenan sai ba shi da keken daga baya. Eh, to shine sai na ce a to ai shikenan, na har aiken ka ake yi, ai ba mara abu, ai wai aike shi ce fa ni ma unguwarsu da keken. Na ce a masha Allah. To nan da nan cikin ikon Allah ka samu jama'a, wasu suka turo da kuɗaɗe da na yi posting ɗin yana neman keken.
Account sosai kuwa.
Eh, wata kuma Aisha Humaira ma sai ta sai keken. To wannan kuɗaɗen shine muke siyan kayan abinci kuma da su, inda asusun bankin mu yake. Muna zuwa ƙauyuka muna rarraba abinci kyauta ɗanye, shinkafa, taliya, wake, duk abin da ran nan ma har garin rogo na rarraba. Mudu mudu.
Ranar ma na ganki a gurin training kin samu Kin tafi training ma kika yi karo da wani bawan Allah, shi ma yana nan wani gajiyayye shi ma wanda na ga kin tsaya kina abin ne da yawa, amma dai duniya ta gani.
Har doya ma. Jama'ar Eh,
Saboda aikin alheri baya ɓuya da Wannan gaskiya ne.
Baya ɓuya, bare muna posting. Eh, ka san muna posting din ana zagin mu ma to.
To ya za a yi?
To mai sauraro zai so ya ce dai da Hajiya Saratu yar Kano ce kuma ta buɗe foundation ɗinta a Kano. Waya Allah akwai mutane ko kuma ɗimbin mutane da suke buƙatar taimako a ƙasar nan. Ya kike ganin ko kuma tsarin tafiyar jadawalin harkar taki zai iya faɗaɗawa nan gaba ya zaga duk ƙasar nan ta Najeriya baki ɗaya?
Eh, ai ka san ya kace maka jaririn kamfani.
Haka ne.
Eh, buri na ma ni duk duniya.
Allah sarki.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Ba ma wai duk ƙasar nan ba.
Alhamdulillah.
Mu tafi su Nijar, kamar Ghana, Togo, Kwatano, duk abin inda Allah ya.
Allah sarki.
Wasu African countries ɗin nan mu je. To matsalar shine dan abin da muke da shi din ne ba shi da yawan da zamu je wata jihohin ma.
Haka ne.
Amma alhamdulillah mun taɓa zuwa Katsina.
Allah Allah.
Dan dume wurin 'yan gudun hijira. Mun kai musu buhunan shinkafa, buhunan da su Kayan abinci.
Kayan abinci dai kala kala. Na gane.
Tabarmi, tsintsiya, bokiti.
Kayan mu'amala yau da kullum.
Aka ce maka dan gudun hijira yana buƙatar komai.
Taimako.
Eh, komai yake buƙata, komai.
Gaskiya ne.
Saboda lokacin da ibaro garin su da aka koro su, daga shi sai zanin jikin shi kuma mace ko namiji rigar jikin shi.
Wannan gaskiya ne.
Sosai kuwa, ana cikin tashin hankali.
Hatta silifas mun siyi dozin 5.
Allah sarki.
Mun kai takalmin sawa.
Na'am.
Sabulun wanka, sabulun wanki, man wanka, duka. Duk abin da kuka sani dan gudun hijira yana so.
Allah sarki.
Tsintsiyoyi mun siya na kwakwa da na laushi.
Na'am.
Kayan sawa duka.
Abubuwa da yawa. To masu saurari, kada ku shafa, kuna sauraron gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5 a cikin shirin namu na Mujikan Juna, inda muke tattaunawa da Saratu Gidado kai tsaye a cikin ƙungiyarta ko kuma gidauniyarta sa Daso Entertainment Limited.
Entertainment.
Wadda masu saurari akwai lambar da za ku iya neman ma kai dan bada taku gudunmawa ko kuma yi mata tambaya ko kuma ba da irin naku kayayyakin da za a dinga tallafawa marayu da suna yau da gobe. Akwai lambar, ita ce 07024414961. Wannan ita ce lambar da masu saurare za su neme mu a kai. Na san masu kuma ga wata lambar ma dai mun samu, to amma bara mu ɗauke ta. Assalamu alaikum. Aminu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna amsawa, ke magana?
To muna godiya Allah sa ka ji tattaunawa ta mu. To
Aliyu dan Hausa Gwammaja, tafi kai tsaye cikin abin da muke tattaunawa. Na'am.
Na'am.
Hajiya Saratu, kin ji tambaya Aliyu ɗan Hausa.
Ya ce me?
'Yan uwa masu sana'ar fim masu ƙarfi, wani irin jan hankali za ki gare su don su masu koyi da wannan ayyukan alheri da yake?
To, ka san kowa da irin ra'ayin shi.
Haka ne.
Abin ra'ayi ne.
Sosai kuwa.
Wataƙila wani ba shi da ra'ayin yi. Ai ba sai ka gaya wa mutum ba.
Sosai.
Ni wani ne ya gaya mu? Ai ba wani ne ya gaya mu ko?
Gaskiya ne. Ke kika sa wa kanki ba?
Yawwa.
Sosai kuwa.
Ba wani ya gaya mu ba.
Haka ne.
Kuma dole ina ganin dai kawai ra'ayi ne.
Haka ne.
Sai dai kuma kamar aka ce in kira ɗin, to shikenan ina kira ga 'yan uwana da kowa ma da kowa. Ba sai 'yan fim ba. Duk hanyar da ka san zaka tallafi mutum zaka iya tallafin shi.
Haka ne.
To kuma ba wai sai lalle ta irin wannan harkar da muke.
Sosai, akwai hanyoyi da dama ba.
Harkar taimakon jama'a yawa gare ta.
Gaskiya ne.
Na san kowa yana iya bakin ƙoƙarin shi.
To Hajiya Saratu, wasu sukan ɓoye harkar wannan ba da tallafi da al'umma suke, wasu kuma sukan fito da shi. Me hikimar fito da wannan tallafin da ake yi ne fili?
Ma'ana kamar da in mun yi sai mu post mu sanar.
Yawwa, menene hikimar ba?
Ko yin bidiyo ko kuma a yi hira da ku irin
Yawwa, me hikimar?
To hikimar ita ce dan daga na gaba na baya kan ga zurfin ruwa.
Akan zurfin wannan gaskiya ne.
Idan muna nunawa ɗin shine zai sa wani ma bai niyya yi ba shi ma sai ya yi.
Haka. Wannan gaskiya ne.
Kuma na biyu, idan muna nunawa ɗin shine zai saka cewar wanda i ba da tallafin ya aiko da kuɗinsa ko kuma ya aiko da abun.
Haka. Ya tabbatar da Haka.
In aka yi bidiyo ko hotuna ya gani, sai a nuna mishi, sai ya tabbatar
Haka ne. Haka.
Tabbatar da cewa an
cewa mun ba da sako ya isa inda ake so.
Wato saboda Saboda yanayin yadda gaskiya da riƙon amana suka yi karanci, shine janyo ake abin nan ba.
Ƙasar Suka yi karanci, haka ne. To amfanin yin bidiyon mu kenan da muke mai posting a social media, jama'a kowa da kowa ya gani.
Na gane. Wannan gaskiya ne.
To wata shawara ko kuma in ce abubuwa wanda ke da su muhimmai wanda yau za ki ga masu hannu da shuni sun riƙe hannunsu sun ƙi taimakawa, wani kuma yana so ya taimaka ɗin amma hanyar da zai haɗu da irin ko waɗannan gidauniyoyin ne bai sani ba da zai zo ya ba da tasa gudunmawar. Na.
To shawarar da zan ba su, duk wanda yake da niyyar ya tallafa kuma ko yana ganin shi babba ne ba zai fito a dinga ɗaukarsa yana gani ba, shine dai ta hannun namu mu mun zama intermediary, mun zama 'yan tsaka-tsaki.
Tsaka-tsaki ba?
Kuma mu duniya ta sani.
Gaskiya ne.
Makiyu akwai wani abu, akwai wasu masu yawon raba sai ka ga sun je ƙauyuka ana tsoron su. Ana tsoron a karɓi abun saboda ba a san su ba.
Na gane. Sosai kuwa, gaskiya ne.
So, irin wannan hurɗa da irin mu ɗin mu ko iri na ɗin misali, duniya ta san mu.
Daman duniya ta san wace ce da su.
An san in mun kai abu mara kyau muna tahowa, an san inda za a je a nemo mu. A ce abin nan ta kai ya cuci wane wa ya ci cadda wane misali, ka gane?
kaza ne ba. Gaskiya ne. Haka.
To irin wani sai jama'a suka fi yadda da mu, irin mu da muka zama famous. So idan aka ba mu dama, na faɗa ɗazu ko in ɗan ƙara faɗi ga waɗanda program ɗin ya wuce su ba su ji ba.
Haka.
In ya ba da tallafinsa zai isa ga jama'a Daso Entertainment Limited, Zenith Bank, 1016112097.
Haka.
Za mu ji alert insha Allah, kuma za mu kai ƙauyuka, za mu kai inda ya isa.
To a sake sanar da masu sauraron mu hanyoyin da ake saduwa da Daso bayan waya, Instagram da Facebook.
To Facebook Hajiya Saratu Gidado shine account ina na Facebook.
Na'am. Haka.
Sai Instagram wanda shine babban harka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wata lambar mun samu. Na muna tare da wa? Amin. To malam masu kaji tattauna da muke da Saratu Gidado kan limited ɗinta ko?
Malam Haka. Na'am. Na'am. Ƙalubale ba.
Haka ne.
Haka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ba.
Amin. Amin.
To amin, muna godiya. Wannan yayi magana mai kyau kan abin da ya magana.
Hajiya Saratu, bayan ita wannan harkar sana'ar fim da ke gabatarwa da kuma wannan gidauniya da kike ta Saratu Daso Entertainment, yawwa.
Daso Entertainment Limited.
To akwai wata sana'a da kike yi bayan wannan wacce duniya ta san ki akan ta?
To sana'a ita ce in ana biki muna zuwa da ni da team ɗina.
Na'am.
Muna yin drama a wajejen biki. Da ina MC na zo na daina saboda matsalar
Haka.
Yau da kullum mu'amalar mutane ba gaskiya ne.
Rayuwa dai, kawai dai Na canza salo kuma na koma drama entertainment gaban ango da amarya. Mu kawatar, mu ba su dariya, a yi wasa, a yi dariya.
Wato a sa ango da amarya nishaɗi da farin ciki.
Eh mana. Ina da team guda da muke wannan drama entertainment ɗin a gidajen biki.
Allah sarki. Wace babban nasara kika samu wadda har yau har gobe ke godiya Allah da ita a cikin wannan limited ɗin naki?
To, babban nasara ita ce mutane sun gajiyayyu, mun zama kamar ƙawaye da su.
Allah sarki.
Gidan mahaukata ma har rawa muke yi.
Ikon Allah.
Eh, za mu yi abinci da safe da muka je na Ƙaraye.
Babbar jaruma kenan.
Mu ci abinci, eh, muka ci abinci da su.
Sai ka juye ka zama irin wanda ka tarar da su
Sai na zama irin su din, sai muka dinga rawa da wasa da dariya, haɗa rawa fa na gaya muku.
Allah sarki.
Muna waƙa da bakinmu, muna rawa da ni da su. Muka ci abinci, muka babba su kuɗi, wata na gyaga kuɗin, wata kuma a karɓa, ta ce goro nake so, ta ce sai malaman masu kula da su sai su karɓi kuɗaɗen, sai wannan ce ni aya za a sai, wannan ce gida za a sai. Muka ci abinci da muka dafa a gida, muka tafi duk aka zuba a take away plastic containers ɗin nan. Muka cicci da su, suka ji daɗi, da kaji da komai muka yi. Bayan wanda muka kai musu kuma ɗanye kayayyaki, tsintsiya da na gaya muku, su waye, duk su ma mun kai gidan masu taɓin hankali na Ƙaraye Local Government na jihar Kano. Mun kai musu kayan alatu sosai last year.
Allah sarki. Bayan nasara.
Mun je ya kasan Bichima, shi ma gidan taɓaɓɓen, gidan marasa hankali ne. Mun kai musu kayan alatu shi ma, mun ci abinci da su sai ma.
Allah sarki. Allah sarki. Bayan nasara akwai ƙalubale.
Kalubalen da kala kala ma kuwa.
To, ƙalubale shine dai zaka ji ana muna riya. Duk abin da muka yi wai sai mun ɗau hoto, sai mun ɗauki bidiyo mun tura. Dan me za ku nuna?
Duniya ce ta zama haka kuma.
Dan me za ku yi dan Allah mana. Wannan shine dai har yau dai mu daina samun magana a kai ba.
Kuma shi wanda yake tuhuma ku akan hakan baya abin da kuke yi.
To, bai yi ba wallahi, kuma to ni jama'a dai baka iya musu Allah.
Wai me yafi burge Hajiya Saratu Daso a rayuwa ta ne ta ga ana yin sa ko ta yi, me yafi burge ta ne?
Abin da ya burge ni kawai ni dai in ga ana taimakon na ƙasa, ko ba yawa, jama'ar da yawa fa.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan bu in ya yawa baya jin ba. Amma wallahi ko mutum ɗaya ka tallafawa, kai assistant ɗin shi, lada ne, kuma ka sa mai farin ciki a rayuwa.
A juye masa duro mana.
Ni wannan ne yake burge ni.
To me yafi ɓata wa Daso rai?
Cin amana. Eh, in amincewa mutum, wallahi al'azimu in ga ya betraying ɗina, shi ya fi ɓata min rai, sai in ji kowa ma, sai in daina, kowa ma zai iya yi min.
Gaskiya ne.
Eh, ba sa wa mutum halacci ya min butulci.
Gaskiya ne.
Shi ne ya fi ɓata min rai a rayuwa. Amma dan ka zagen bai damuna, dan ka mai duk bai damuna, zagi kowa ana zagi.
Me Daso ta fi so a yi mata kyauta da shi?
Kuɗi. Sai turare. Wallahi biyun nan nake fi so. Dan ka ban atamfa ta yiwu design ɗin bai min kyau ba, ta yiwu ko leshi.
Wato kuɗi. Sai dai ki karɓa kuɗi.
A zan karɓa din, ai dole an baka abu.
Amma dai kuɗi plus.
Amma ta yiwu in bayar daga baya ni ma. Amma kuɗi ni na san me nake so in saya da shi. Sai kuma turare, kowane iri in dai turare ne. Gaskiya ina son turare.
Allah sarki.
I love perfume.
Daso Entertainment Limited, akan abin da kike da kusan siya ko kuma kike yi na ayyuka. Shin wani zubin in tallafi bai shigo ta hannun al'umma ba, ta ina kike samun kuɗin da kike kokarta wajen siyan kayayyakin abinci ko kuma irin waɗannan kekuna na guragu ko kuma abubuwa na da ke bayarwa?
Abubuwan alheri da ake gabatarwa ba.
Yawwa.
Eh, to wallahi ko ban samu ba, ina ƙoƙari a nawa kuɗin. Yanzu insha Allah yau ba muna Asabar ba?
Haka yake.
20 da nawa?
Da huɗu ko da biyar ko?
Da biyar.
Da biyar.
Eh, to da izinin Allah gobe Lahadi sassafe za mu je ƙauye.
Allah sarki.
Kyauta kuɗi na ne, shinkafa ta ce, taliya ta ce. Za mu je ƙauye da izinin Allah, ba zan faɗa ba sai mun yi, za su gani a social media. Za mu zaɓi ɗaya daga cikin ƙauyukan da su, insha Allah in je in raba. Nawa ne na kamfanin Daso Entertainment ne, kuɗi na ne na zuba na siya, zan je in kai wa talakawa kawai. Gida gida, door to door.
Allah sarki. Kina da kimanin mutum nawa a cikin wannan
Team ɗina?
Masu taimaka miki ba?
Team ɗina muna da mutum 20.
To ga biyu kin ƙara samu, ni da Makama. Bai sai da Makama.
Ku manya ne,
A aikin alheri ba babba.
Haka ne kuma.
Eh, muna ciki.
To ya kamata.
Duk inda za a je aikin alheri a kira mu, za mu zo mu ba ta mu gudunmuwar insha Allah.
To da izinin Allah gobe Lahadi fa za mu je 26 ga watan September nan da muke ciki insha Allah da sassafe.
Gaskiya Wato daga kusan ƙarshe in kin ta karkare gaba ɗaya abin da ya shafi ƙungiyar taki da kuma ayyukan naki da al'ummar Kano baki ɗaya da harkar tallafi baki ɗaya ki haɗa su a wuri ɗaya.
Gaskiya ne. Ki aika musu saƙo ba?
Zuwa ga al'umma baki ɗaya.
To, shawarar da nake son in ba ita ce don Allah muna neman ƙarin tallafin kayan abinci ɗanye ko kuma kuɗi a asusunmu. Dalili kamar tambayar da kai min ɗazu, ban so in dinga tsaya iya Kano.
Haka ne. Ana ɗan fita.
Eh, na fita dai Katsina sau ɗaya. Shine na ce muku na yan gudun hijira. Ina son in je duk jihohin Najeriya ma in kai musu tallafin nan.
Kewaya ko'ina.
Sannan kuma in wuce ƙasashen ma Afirka na maƙotakanmu. In kai musu tallafin nan, su Ghana, Togo, Cotonou, Chadi, Kamaru, duk inda su Nijar, duk inda Allah ne.
Eh, ina son ya bunƙasa wannan kamfanin da izinin Allah.
Ai sallama da masu saurare.
To, mun gode, ina muku fatan alheri kowa da kowa. Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Wato mai saurare, kun ji yadda muka taƙarƙare da Hajiya da su. Insha Allah wani satin za mu ƙara kamo muku wani ko wata zakakurar domin ku ji irin yadda suke yin ayyukan alheri ga cikin al'umma. Musa bai siyara nake muku fatan alheri, ma da shiri na gaba.
To alhamdulillah, masu saurare, kun saurari shirin Mu Jiƙan Juna kenan da yake zuwa muku daga nan gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5 tare da ni Ismail Faruk Makama, inda muka tattauna da Saratu Gidado a cikin foundation ɗinta na Saratu a Daso Entertainment Limited cikin shirin namu na Mujikan Juna, ƙarƙashin jagorancin Aisha Bello Mahmud, sai kuma shugaban tashar wannan gida Ado Saidu Barawa, sai wanda ya sa da ku dan su da nake cewa bisalam.